Dangi Hausawa a Hokun. Yau muna 11 ga watan 5 shekara ta 2026. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Kamar yadda kuka ga wannan hoto, an ɗora mutane guda uku. To amma mutum ɗaya zan mayar wa martani. Abin da ya sa muka ɗora mutum uku ɗin, duka tafiyarsu ɗaya. Hashim Azare da Khidr da kuma shi wannan wanda ya zagi Hausawan Saudiya ya ci mutuncinsu. To amma wanda ya ci mutuncin Hausawan Saudiya yana buƙata in ɗora hotonsa, in ɗora muryoyinsa, in yi fashin baƙi. To amma dai na ɗora hoton ne saboda kowa ya sani. To Khidr, yau ka hau live ka ce na ɗora hotonka za ka yi ƙarata. Da kyau. Ni dama ina son faɗa da irin ku. Tunda kai har kaga za ka iya tunkara ta, ka ce wai za ka yi min rashin kunya. Domin rashin kunya zan ce, kafin a haifa amma ba ka da kunya. Ba rashin kunya tsakanin yaro da babba ba, rashin kunyar tsakanin ɗan shigar burtu da bahaushiya. Khidr, ya kamata Hausawan Saudiya su san ka. Amma kafin su san ka ɗin, ni ce nake so in faɗa maka na san ka. Khidr, yau shekara 180 da ɗan Fodiyo, ba ku ɗan Fodiyo ba, mutanen ɗan Fodiyo suka tada ƙauyuka dubbannai a Alƙalawa. Mutanen nan da ransa aka binne su, su ne Hausawa tsantsa na wannan guri. Aka ɗebo kakanninku aka dasa a gurin, aka ce sun zama Gobirawa. Khidr, shekara 180 kenan da ɗan mutsa-mutsai aka mai da kakan kakanka Bahaushe. Allahu Akbar. Kar ka yadda ka shiga rigar wani. Wannan la'ana dai da manzon Allah ya faɗe ta, da kuma mala'iku za su yi mutum, da kuma mutane wanda za su yi mutum, ba laifinka ba ne, laifin kakanninka ne, amma kuma ga wannan la'anta ta hau kanka. Duk wanda ya san ka a Saudiya ya san ka kana ce kai ba kabe ne, kai ba gobiri ne. A abin da kake faɗa kenan. Duk wanda ya san ka ce kake cewa kai ba kabe ne, kai ba gobiri ne. Khidr, ka ce wai za ka kai ƙarata akan na ɗora hotonka. Amma wannan ƙarar zan ji daɗin ta. Ina so in za ka kai ƙarar nan, ka haɗa da waɗanda suke cuwa-cuwa ɗin tabi'iyya, kamar ƙaninka da ka sayawa tabi'iyya. Ka san abin da ke faruwa a Kuwait? Na ga abin ya fara ma a Bahrain. Ba mamaki ya fara a Saudiya. Ai duwal Khalij ɗin kenan. Kaga a Kuwait akwai mutumin da ya mutu wajen shekara 200 an janye tabi'iyarsa ko? Ko baka da labari? Baka da labari kwanan nan akwai mace mai faɗa a ji wacce take zama ga kujerarta ga ta kujerar shi Amir ɗin Bahrain ko kuma Malik ɗin Bahrain. An karɓe mata takaddunta na ƙasa, an kore ta Iran. Baka da labari? Khidr, yaya cuwa-cuwar tabi'iyya? A nawa ka saya wa ƙaninka tabi'iyya? In za ka kai ƙarar, ina fata ka kai ƙarar inda za mu tattauna. Da hotonka da na ɗora da kuma wannan abin da na faɗa shi ma. Ba na so na kama sunan ƙaninka da yayinka. Wannan restaurant ɗin da aka buɗe, na ga da sunan ƙaninka ne aka buɗe ko? Tunda shi babban wanka ɗin ba shi da tabi'iyar. To wannan wasan nake so mu yi. Ni dama ba na son 'yar ƙaramar magana.
In mutum zai magana da ni, ya yi magana da ni ya san ya isa, wanda bai isa ba kar ya yi magana da ni. Kaga ga abu biyu nan yanzu. Shekara 180 an kashe Hausa, an ebo kakanninku an ce sun zama Gobirawa. Kai kuma a Saudiya kana cewa uwarka Bakabiya, ubanka Bagobiri. Kuma kai kanka ka san kai Bafulatani ne. Domin duk waɗanda aka kashe waɗannan Hausawa ɗin, aka ebo Gobirawan, aka ebo Fulanin su aka mai da su Gobirawa, aka yi musu tsaga. Su Gobirawan sun san 'yan uwansu, kuma kuma kun san 'yan uwanku. Na ji ka ce ni kafira ce ne maka magana, ka ce ne sallama ta musulunci. Khidr, wannan ya zama tsohon yayi. A Saudiya kake, ƙasar da tafi ko'ina ficewa daga cikin addinin musulunci. A duk duniya ba inda ake ficewa daga musulunci a yanzu kamar Saudiya, babu. Milhidin, Jawadal Misli, ko? Ka ji da kanka, ƙyale addini a gefe. Ka ce wai duk wani Kirista ba naka ba ne. To, dama ai kai ba za ka yi da kai Kirista naka ba, amma akwai Bishan Buba Lamiɗo, akwai Albuba. Waɗannan duka ‘yan uwanka ne, ba za ka ƙi su ba. In aka yi taga-taga za ku zo ku haɗe tare. Amma mu Hausawan ne ba kwa so mu haɗe da ‘yan uwanmu Kiristoci. To ba Kiristoci ba, mu hatta ‘yan uwanmu wataniyin muna tare da su. Ai a Saudiya kake. Mutum miliyan nawa ne yanzu ba ya fice daga cikin addini? Baka da labari Kiristocin Saudiya da aka ba su freedom? MBS matashi, Yarima mai tsiman gado, wanda duk mu masu ra'ayi na addinin musulunci na Annabi Muhammad muke ƙaunarsa, muke sansa, muke alfahari kuma da shi, wanda ira gargaji irin masu tunaninku na 'yan ta'adda. Na naɗi da kake cewa Kiristoci ba na ban da su. Wannan magana za ka iya faɗe ta a gaban hukumar Saudiya? Za ka iya faɗar cewar kana attacking ɗin addinai, kai ɗan ta'adda ne? Me bambancin ka da Bin Laden? Me bambancin ka da Bin Laden? Kana attacking ɗin Kiristoci, kana cewa Kiristoci ba naku ba ne, kana cewa ɗan uwanci na addini ya fi na jini. Wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita ɗan uwancin jini fiye da na addini. To ta'addancin kenan za ka yi. Khidr, idan ka yadda Gumi ya fara cusa maka ta'addanci, za ka watsa a cikin Hausa, ni ce zan fito in wanke 'yan uwana. Ba zan taɓa yadda Bahaushe ya zama makamashinku, ya zama makamashinku, ku ka ta'addanci da sunansa kuma ya zama makamashi a gurinku ba. Ba zan taɓa yadda ba. Ko da wasa, in ka yi tunanin shirin jaliya da kuke, wace irin jaliya? Ha? A matsayinka na Bafulatani wanda aka hausantar da kakanninka shekara 180, duk wanda yake Saudiya a matsayin Bagobiri ake kallonka. Amma kai ba Bagobiri ba ne, kai miƙiyin Hausawa ne. Ka ce wai a lokacin da aka san daular Tukurur, wai ba a san ma Hausa ba, ba a san ƙasar Hausa ba. Wacce ce daular Tukurur? Duk duniya ba wanda isan wannan daular in ba Fulani ba. Ka zancen Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, in kana neman miƙiyin baƙar fata a duniya, in ka same shi ka shafa fatiha ka tashi. Mun san waye Ibn Khaldun, mun san rubuce-rubucen da i, mun san cin mutunci da ƙasƙanci da iwa baƙaƙen fata. To amma ni abin da kawai nake so ka yi, tunda ka ce za ka yi ƙara ta na ɗora hotonka. Ni gaskiya da ban yi niyya man ɗora hotonka ba, akwai ma da abin da zan yi magana. Amma sai nake so in nuna maka in ka isa ka yi ƙara ta, ka haɗa da audio na in za ka yi ƙarar, ka yi ƙarar, ka yi ƙarar waɗanda suke cuwa-cuwa ɗin tabi'iyya. Ka yi ƙarar waɗanda suke cuwa-cuwa ɗin tabi'iyya. Ba zan kama sunan 'yan uwanka ba, ga sunan 'yan uwanka nan a gabana. A duba tabi'iyyan nan, a duba sunannakinsu, ai komai da komai. Sannan sai kuma mu ga tawa ƙarar ƙaƙa za ta kaya. Abin da kawai nake so kenan. Ina buƙata Ɗauki muryata ka kai a jaliya da kake so kai a Saudiya, kana so kai daula cikin daula da ɗaurin gindin Azazzagi da ɗaurin gindin Ahmad Gumi. Ni kuma na riga na lashi takobin 'yan uwana Hausawa ba su yi tafiya da 'yan ta'adda ba. Ga waƙe-waƙen ku nan na 'ya'yan Fulani mun ɗauke don kar ka janye su. Ga tufafinsu nan, ga kamanninsu nan. 'Ya'yan Hausawa ba sa raye-raye. Babu 'yar Bahaushiya a wannan shekarun da take raye-raye yanzu, 'ya'yan Hausawa ba sa yi. 'Ya'yanmu a wannan lokacin, a waɗannan shekarun duk suna aure suna gida. Ni ɗin nan da kake ce min kafura arniya, har yanzu baka ga hoto na ina raye-raye da kaɗe-kaɗe ba, sai dai muryata, sai dai kuma har gidan ubana na baka adres ɗin mu. Hausawan Saudiya, ku sani Khudir, a lokacin da Fulani suka shigo ƙasar Hausa, Fulani sun kashe malayoyin al'umma. Malayoyi. Kuma waɗanda Khudir yake magana takari, babu wata ƙabila takari, Fulani ne suka sawa sarakuna waɗanda suka taho daga Najeriya, suka sa musu takari don kar a gane sarakuna ne. Domin a lokacin nan Fulani su ne suke farautar baƙar fata, karnukan farauta ne na Turawa. Su farauta su sayar, su kai ƙasashen Laraba, su kai ƙasashen Turawa. To ba a sayan Bahaushe. In dai Bahaushe ne ba za a sai 'ya'yan Hausawa ba. Shi ne ɗan Fodiyo ya canja musu suna, isa musu takari don a saye su. Babu wata ƙasa daular Tukurur. Ka tabbata baka ma iya kai yaudarar ba da ka ce wai ba a san ƙasar Hausa ba. Ƙasar da take da logo fiye da shekara 10,000. Mecece daular Tukurur ɗin? Za ka kawo min sumbul? Wannan dagi da kake amfani da shi, a yau in na doka ka a kotu dole ka haƙura da shi. Kudur, kai Bafulatani ne. Kakanninka ne suka kashe Hausawa a Alƙalawa. Da suka kashe Hausa a Alƙalawa, da ransu wasu aka yi ka binne su. Aka ɗebo kakannin kakanninku, wasu har tsaga ta gobura aka yi musu, aka hausantar da su. Kakanninku ne suka yi kabin Hausawa a Saudiya, suna kashe su. Me kashewa? Suna ɓata musu suna, baƙin ciki ya ka kashe su. Wannan Tukuru da kake faɗa, ai kai ka san me yasa kake faɗa. Akan yanzu ka ga wannan gwagwarmaya ta taso, kilmar Hausa Fulani ta mutu, shi yasa kuke so ku da kuma ku ce da Hausa Tukuru. Har ma ana ce maka a Sudan ya kamata a daina faɗa, ka ce akan sun san darajar kilman ne. Yanzu akwai darajar kilma da tafi sunan ƙabilarka? Ka ɗauki wata ƙabila ta sa wa ƙabilarka. Kana alfahari da Hausa bakwai da banza bakwai da baya jidda. Kai in Bahaushe ne za ka yadda da wannan tarihin? In kai Bahaushe ne za ka yadda da tarihin Hausa bakwai da banza bakwai da baya jidda? Wanda ka san ba a yi shi ba, tatsuniya ce. Abin da kuke ƙoƙari ku karɓe ƙabilar Hausa ku zama ku ne Hausawa. Kun yi a wani ƙasashe kun ci galaba. Ɗazun fito daga gidan Turanci. Duk duniya an san abin da kuka yi wa ƙabilu daban-daban. Kuka ci galaba, amma akan ƙabilar Hausa ba za ku ci galaba ba. Da kun san abin da yake hannunmu, da ba ku wahalar da kanku ba. Da kun san abin da yake hannunmu na hujja da dalili, na mu ɗin nan ba za ku iya da mu ba, mun riga mun gama da ku, da ba ku wahalartar da kanku ba. Khidr, idan baka kai ni ƙara ba, kai ba ɗan halal ba ne a cikin uwarka da ubanka. Ka kai ni ƙara duk inda za ka kai ƙara. Ka kai. Ni ba a yi min wannan abun. Za ka ga hotunanka daban-daban, na duƙufa ma bincike a kanka. Yau ban sa muryarka ko ɗaya ba, saboda akwai fashin baƙi da za mu yi a kan wannan daulatar Tukurur, a kan su 'ya'yan Hausa na Saudiya su san wannan sharri da bala'i shekara 100 180 da Fulani suka yi wa Hausawa. Shekara 180 da ta wuce. Kakanninku ne suka yi wannan ta'addancin. Bayan an hausantar da su, suka biyo Hausawa Saudiya, suka halakar da su. Yau kuma ga ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Yau Bafulatani ya zama ƙasƙantacce, ya zama wulaƙantacce, ya zama tozartacce. Kuna so ku zama ku ne Hausawa, kuma ba za ku taɓa zama Hausawa ba. Na'am, akwai baƙin ciki a ce Allah halicci mutum Bafulatani, domin duk inda Bafulatani ya shiga ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Ba ku da asali, ba ku da tushe, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da daraja, ba ku da mutunci, ba ku da tufafi, ba ku da tarihi, ba ku da gine-gine. Hatta harshen ku ba kwa iya magana da shi, sai dai ku yi magana da harshen Hausa. Ba za ku iya ba, Khadar. Hausa ta fi ƙarfin ku. Ba ka gani shi Hashim Azare ya rubutu da Turan da Larabci, ya haɗa sunan Hausa da Fulani, ba ga irin cin ubansa da aka yi ba. Khadar, gari ya riga ya waye. Waɗannan Hausa da suka ɗauke ka Bahaushe na Saudiya, za mu tona maka asiri. Wannan sharar hanya ce, abin da zai biyo baya wannan. Shekara 180 kakannin kakannin kakanninku aka hausantar, amma ku Fulani ne. Kashewa malayoyin Hausa aka ɗauki ƙauyukan nan na Hausa aka baku. Muna da taswirar a gurinmu. Muna da kharitar inda duk aka kashe Bahaushe a lokacin Ɗan Fodiyo aka saka Fulani, muna da shi. Hatta wasu Hausawan abin tausayi wallahi ba su sani ba. Yanzu akwai Hausawan Saudiya ba san ba kai Bafulatani ne. Saboda abin da kake ce musu, kai Bagobiri ne, kai Bakabe ne, uwarka Bakabiya, ubanka Bagobiri, abin da kake faɗa kenan. Kuma a gaskiyar abin kai Bafulatani ne, amma na shekara 180. Shekara 180 Ɗan Fodiyo ya hausantar da ku. Irin ku, irin ku, ga manyan janar janar nan muna ɗauko mu ɗora mi magana, su Dambazau. Su Lawan Dambazau, ba ku Lawan Dambazau wannan, Abdulrahman Dambazau. Ga nan mun ɗora hotunan su, mun ƙalubalance su akan fa aiki suke fa. Luwa ne fa, luwoyi ne masu faɗa a ji a ƙasar. Muka tona musu asiri su Fulani ne, bare kai ɗan kuci ku bamu, ɗan ciwaciwar tabi'iya. Kai ɗan ciwaciwar tabi'iya ne, ka je ka yi ƙara ta in ka isa. Ni dama abin da nake so kenan. Kai ƙara ta, a zo a duba tabi'iya, ai binkice, a ga sunan naki, a ga kakanni, a ga asali, a ga tushe. Mu gani in baka koma Bafulataninka ba, daga kai har wannan ƙanin naka, har wannan mata'am ɗin naku. Mun gama da Zol. Saura kai. Tafiya ta tafi. Wannan ɗan kaɗan na fara bincina muku Hausawan Saudiya. Khidr. Ɗan Fodiyo ya kashe malayoyin Hausawa, ƙauyuka na Hausawa ne dubbannai aka tashe su. Aka kashe na kashewa, aka sayar na sayarwa, aka ɗebo kakannin Khidr. Ba ma ba Fulani ne na can Futa Toro, irin baƙaƙen Fulanin nan. Aka ɗebo aka zuba a gurin, wasu har tsagu an masa, tsagu ɗaya ɗaya. Aka ce yanzu ku ne Gobirawa, ku ne za ku zama Gobirawa, za a ci gaba da kashe Hausa, ku zama ku ne Hausawan. Abin da kuka yi a Katsina, abin da kuka yi a Kano, abin da kuka yi a Haɗeja, abin da kuka yi a Rano, abin da kuka yi a Daura, abin da kuka yi a Zaria, abin da kuka yi a Alƙalawa, abin da kuka yi a Zamfara. Wannan in na ɓallo maka liƙi a cikin garin Saudiya, sai Bahaushe in kai magana ya tsatta maka yawo. Na lashi takobin duk wanda ya ci mutuncin 'yan uwana a Saudiya, wallahi ba zan bar su ba. Wannan ɗan uwanka ne wanda izo ya ci mutuncin Hausa, ya ce 'ya'yan Hausa 'ya'yan agulla ba sa jin maganar iyayensu. Inda ku ɗan kai yanzu ɗanka zai iya amfani da uwarka. Akwai ma 'ya'ya masu daraja, masu tarbiyya irin 'ya'yan Saudiya. Ba ka ganin 'ya'yansu a titi an suna karatu, masu ilimi, masu daraja, masu mutunci. Duk wanda suke zuwa kan titi suke wannan siye da sayarwa 'ya'yan Fulani ne. Bahaushe ina kuɗin ma da zai zo shi. Waɗanda suke titi a Saudiya kashi 99 dukka 'ya'yan Fulani ne. Ba 'ya'yan Hausa ba ne, amma da Hausa kuke magana. 'Yan uwanmu na can ba su san waɗannan mutanen Fulani ba ne. Sun ɗauka Hausawa ne. Abin da kuka yi kenan a Nijar. Kuka haɗa mu faɗa da gaba da 'yan uwanmu na Nijar.
Har a ce wannan Bahaushen Nijar ne, ba shi da hankali, ba shi da ilimi. Kuma ku koma inda Hausawan Nijar ɗin ku ce Hausawan Najeriya suna sai da mutum, suna tsafi, kar ku je kuka raba mu. Wannan gwagwarmaya ta zo ta haɗa mu. To yanzu kuma kuna so ku zo ku raba mu da Hausawa 'yan uwanmu na Saudiya, wanda kun kashe kakanninsu ba su sani ba. Kudur da jinin Hausawa na Saudiya yana hannun kakanninka tun kafin zancen wani ta'asisin mamlaka. Shekara 180, ka ce wa shekara 90, ya fi haka. Shekara 180 kenan lokacin da aka tahi dubbannan ƙauyuka aka kashe Hausa, aka ɗebo ku aka ce ku ne Hausawa, aka hausantar da ku. Kai in Bahaushe ne har za ka yi tarihin Hausa bakwai daban, kai in Bahaushe ne za ka yi cewa wai Bahaushe yi kiran kansa wai tukurun takari takari. Ga sunan da Allah ibe mutum mai daraja mai mutunci a UNESCO sunan mu Hausawa, a ƙasashen Tura sunan mu Hausawa, a ƙasashen Laraba sunan mu Hausawa, a gun Laraba ma sunan mu Hausa, amma kai a gurin ka sunan mu takari. Me isa? Sirrin takari din za mu buɗe shi da ni da murna yanzu duk duniya ta ji. Mun gaji da iskancin ku kuma. Hausawan Saudiya wanda izage kun nan ba Bahaushe ba ne, kun ji? Ba Fulatani ne, kuma bakin su ɗaya da Khidr. Ba Fulatani ne wanda ice ‘'ya'yanku ‘'yan agulla ne ba sa jin maganar ku. Ba Bahaushe ba ne, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Bahaushe ba ne, kuma bakin su ɗaya da Khidr ɗin. Aminin Khidr ne na ƙud da ƙud. Waɗannan haka suke tsinannin albarka Fulani, haka suke. Su rarraba kan Hausa, su haɗa mu faɗa, su haɗa mu gaba, haka suka haɗa mu faɗa da ‘'yan uwanmu ‘'yan Nijar. Shekarun baya idan Hausawan Nijar suka zo Najeriya ce ake cewa wawaye jahilai, aka ka cin mutuncin su. Iyayenmu ne za su ka cewa wannan ƴan uwanmu ne. Mi ta mamaki me yasa ake cin mutuncin Hausawan Nijar? Ashe Fulani ne. Ashe sun koma gurin ƴan uwanmu ma Hausawan Nijar ɗin kuma suna cewa ai mu muna cin naman mutum, muna sai da mutum, muna tsafi. Sun tsorata mu, sun raba mu. Rannan Damisa tana faɗa ta ce ita ba taɓa zuwa Najeriya ba, sai dai ƴan uwanta na Najeriya su je gurinta. To abin da kuke so ku raba mu da Hausawan Saudiya kenan. Hausawan Saudiya yanzu kun ga kun abin da kuke so. Ai kwanaki na faɗa na ce Hausawan Saudiya ku buɗe idon ku. Wannan da kuke ganin wannan ido nasa, wannan idan, wannan akwai Bahaushe mai ido irin wannan? Jama'a ku kalli idansa, ya dan Allah ku zuba wa idansa ku gani. Ba mutum ba ne cikakke. Fulani rabi aljanu ne rabi shedanu. Annabi Suleiman ya tsine musu albarka, ba mutum ba mutane ba ne. To tare suke waɗannan su ukun nan, aikin su ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya zan ɗauka muku fashin baƙi a kansa. Yanzu na kawo akan zancen za ka yi ƙara ne. Ni ban ma kawo tonan asirinka ba tukunna. No, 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 no. Tonan asirinka zan kawo. Na duƙufa bincike a kanka. Tun da ka san na san kai ɗan cuwacuwar tabi'iya ne. Ƙaninka saya mata tabi'iya ku kai. Ya hau sunan wani. In ka isa ka kai ƙarata. In kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka ka kai ƙarata. In baka kai ƙarata ba uwarka zina ta haife ka. Ka kai ƙarata. Ka ce ta ce tabi'iya saya muka ka kai, ka kai, ka je gurin Kadimin Haramain Sharifin. Ka kai, ni kuma zan zo in ba da saida. A nawa ka saye ta? Ƙaninka a nawa sai tabi'iya? Ɗan cuwa-cuwa ɗin tabi'iya. Babban wan ƙwallon bai samu tabi'iya ba. Restaurant ɗinku da sunan ƙaninku aka buɗe. Dan ka san na san ka ba a min wargi. Idan ka ce za ka yi min wargi, ai kai da na baka sunan garinmu da address ɗin har gidan ubana, ka ɗauka kai ɗin ban san ka ba? Ha? To ina tsiman kai ƙarata. Kai ba Fulatani ne, wanda ba Fulatan da aka hausantar shekara 180, duk wanda isan ka a Saudiya a matsayin Bahaushe ba gobiri isan ka, kuma ba ruwan ba Gobirawa da kai. Ba abin da ya shafi Gobirawa da kai ko Kabawa, ƙarya kake. Ɗan Fodiyo, kamar yadda kwanan nan Sa'adu Abubakar isa aka tashi ƙauyukan Hausawa guda 50 a Sokoto. To irin wannan aka kai ana tasar mutane a alƙala, ana ɗauko Fulani ana hausantar da su, ka irin kakanninka ne, amma kai ba Bahaushe ba ne. Duk wanda isan ka shekara 180 ya san kai ba Fulatani ne. Duk wanda isan ka shekara 90 ko 80 ba zai san kai ba Fulatani ne ba. Ni ce na san kai ba Fulatani, kuma ni ce zan tona maka asiri, kuma na duƙufa tunda ka ga na fara ɗauko maka zancen tabi'iyyar ƙaninka, ka san abin da zan ɓallo maka ba wasa ba ne. Zan tsaya a nan. Wannan kawai na ce maka ka kai ƙara ne, ban yi maganar komai ba.
Shi wannan zan fashin baƙi a kansa, abin da ya faɗa Hausawan Saudiya ba Fulatani ne, kuma bakin ku ɗaya. Sai kuma jaliya da kake so ka yi, abin da kake so ka yi jaliya, so kake ka jawo Hausawa tun ma ba mujannisin wanda suka daɗe a can, so kake ka jawo musu masifa. Yawwa, kuna da ambition ɗin ku jawo Hausawa zaunannu na Saudiya masifa. Me ika zancen takari har ka ce wai lokacin da aka yi daular Tukurur wai ba a san ma Hausa ba? To duk wannan ba shine a gabana ba. Ku Hausawan Saudiya, jaliya, duk wanda ya shiga jaliya to ka san wallahi za ka ƙare a sijin Bremen. Za ka ƙare a sijin Bremen. Domin ni na riga na lashe takobi, duk bahaushen da bai ji ba, duk abin da na sani sai na wallahi sai na sai amud a manya-manyan jaridu na Saudiya na yi rubutu in taimaka gwamnatin Saudiya, kuma muddin ta san gaskiya. Ku Hausa kun shiga uku, dama ku ake nema a halakar, kuma ni ma dan ku nake wannan magana, dan kar ku shiga wannan halakar. Khudar bakin su ɗaya da Miyetti Allah, Miyetti Allah ake wa aiki. Na faɗa muku da shi da Khalid Fallata da Umm Sabirin da Hashin Azare da wannan da ice muku ‘'ya'yanku ‘'yan agulla, dukkan su ‘'yan Miyetti Allah ne, dukkan su aiki suke su ɓata muku suna duk duniya don a ɓata muku suna akan ana Hausawan Saudiya masu ilimi ne, masu hankali ne, ‘'ya'yansu masu tarbiyya ne. To so ake a ɓata muku suna. Kar ku yadda, ai mun saba da ku, in faɗa muku magana ku yi banza da ni, sai abin ya kuma ku ce a matan nan gaskiya ta faɗa. To kar ku yadda da zancen jaliya. Duk wani abu da za a yi da jaliya kar ku shiga. Ku mujannisin, ku mujannisin, kar ku shiga zancen jaliya. Wallahi in kuka shiga zancen jaliya zai kai ku wannan inda ba za ku fito ba har abadan abada. Kana ƙasa, kana da takardar zaman ƙasa, ina kai ina wata jaliya? Daula ake so yi a cikin daula kuma izo i dora ya ce Hausawa ne suke, tunda shi da suna Hausa ake so, shi fa so ake ma a bashi sarkin Hausawa, so ake fa a bashi shugaban Hausawa. Wannan dan ta'addan da kuka gan shi, wannan dan ta'addan da kuka gan shi ba Fulatani wanda aka hausantar da kakansa shekara 180 kenan. Da ni da kai shege ka fasa, in ba kai karata ba uwarka zina ta haife ka. Nan dakata ana ni za ka yi iskanci har ka zo kai ka ce wannan wai za ka yi ƙara ta na ɗora hotonka. Waye kai ɗin da ba za a ɗora hotonka ba? Waye kai? Ka fice ka koma ƙabilar ku ka ga zan ɗora hotonka. Ka fice ka yi al'amuranka da Fulatanci. Me yasa kake jin kunya kai magana da Fulatanci? Ha? Me dalili? Me dalili? Kuna so ku rubuta tarihin Hausa ku rusa shi, yadda kuka cutar da wa'ancan Hausawan da ɗaɗɗu na Saudiya, kuke so ku cutar da wa'annan Hausawan. Ai ku ba hadafin ku ba Hausa masu iƙama ba, hadafin ku Hausa masu tabi'iyya da ɗaɗɗu wanda tun kafin ma a yi ta'asisin mamlaka suna Saudiya. Shine hadafin ku, domin shine kakanninku suka faɗa muku ku ci gaba da cutar da su inda kuka cutar da kakanninsu. Kudar baka da kunya, ashe kai fitsararre ne, ashe haka kake. Ka ce wai za ka yi karata an ɗora hotonka. Ka je hoton da ake tabi'iya shi za a tattauna a kai da sunan wannan tabi'iyar. Ka tuna me ake a Kuwait, ka tuna me ake a Bahrain. Wannan abin zai zo mamlaka duk sai an taso ƙiyar ka. In aka koro ka daga Saudiya, kar ka kuskura ka zo Najeriya, ka tafi Porto Toro, ka tafi Porto Toro. Yawwa, in aka koro ka daga Saudiya, abin da ya faru a Kuwait insha Allah sai ya faru a Saudiya. Duk wanda ya karɓi tabi'iya ya saya ko ya cuwa-cuwa, insha Allah sai an cire shi. In ka zo Leone, na rantse da Allah, wallahi tallahi dai ka ga irin abin da zan rubuta wallahi a manya-manyan jaridu na Saudiya. Kai baka san da wacce kake wasa ba, baka san da wacce kake wasa ba fa. Ka je ka yi wa'ansu iskanci ba ni ba. Ka je ka riƙe wannan takaddun naka na cuwa-cuwa da kai da 'yan uwanka, amma ni kar ka ce za ka yi kusa da ni. In ka ce zan ɓaro maka liƙin da za a abin da ake a Kuwait za a fara a Saudiya a kanka. Me haɗa ka ilaƙa da Gumi? Gumi ike shirya maka wa'annan 'yan matan na Fulani. Ilaƙar ka da Gumi da Azazzagi, me haɗa ka ilaƙa da Azazzagi? Me haɗa ka ilaƙa da Gumi? Me isa ko da yaushe gidan talabijin ɗin Fulani suke kawowa shirye-shiryenka?
Kuma yaran Gumi ne, kowa san yaran Gumi ne. Gumi ɗin nan Saudiya ta kore shi, an san ɗan ta'adda ne. Me ilaƙar ka da Gumi? Ilaƙar jini ce. Kai ba Fulatani, shi ba Fulatani. Kai ba Fulatani a ɓoye, shi ba Fulatani a fili. Kai wanda aka hausantar da kai shekara 100 da wajen 80, aka hausantar da kakanninka. Ba kai ba Bagobiri ba ne, kuma kai ba Bakabe ba ne. Kar ka kawo min wargi. Sunannakin yan uwanka cap ga su nan a hannuna. Tabiyar ƙaninka aka yi ciwa-ciwarta. Nawa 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 i kashe i samu wannan tabiyar ta hannunsa? Kar ka sa na hau jirgi. Yamin billah zan iya hawa jirgi, sai dai ka gani a gasarul hukum. Wallahi a dira'iya za ka gani. Uqsim bi ayatillah. Kai, na rantse da Allah da Annabi in ka cika min ciki, wallahi tallahi a yanzu wannan live din nawa, wallahi zan iya kira gwamnatin Sudan in ta ce min zo, zo kuma dan ubanka ka ga yadda za a yi da kai. Da irin ku irin ku wallahi sai an karɓe tabi'iyar ku. Irin ku irin ku muna da su da yawa. Ya kai na ma fa shiga cikin bincike a kanka. Akwai abubuwan da a kanka ɗin nan in na ɓaro shi, wallahi gwamnatin Saudiya kaga kai in Allah da kai amma sijin Bremen za ka ƙare. Ka ji fitsararre marar kunya wanda yake da kashi a gindi yake ce wani ya yi tusa. Ga ɗoyin kashi na a duwawunka kana kuma ce wani ya yi tusa. Ƙazamin banza, ƙazamin wofi. Kai, wallahi sai ka gani a dira'iya. Dama ni wannan ɗin na koloniya ta ɗan sauka, yanzu ma igiliya ɗan yi sassa in dawo gida. Ka kiyaye na kiyaye ka. Ka fita daga cikin al'amurana. Zan ɓaro maka masifar da tafi ƙarfinka. Wannan tabiyar da kake riƙe da ita da kai da ƙaninka, wani restaurant ɗin gaba ɗaya za a rufe a taso ku daga kusan rigar jikinku. Kun ga wannan wacce aka kore ta a Bahrain? Ba ka ganta ba ne? Ta fi ka komai. Ita ga ta ma ga shi amirin Bahrain ɗin. An kore ta, an kori iyayenta, daga ita sai duk abin take da shi an karɓe, an ta sake shegiya. Ba ga abin da ke faruwa a Kuwait ba? Wallahi in ka zo Leoni, ni zan zo ni Saudiya da tarwatsa wannan labarin. Duk wanda ya karɓi tabi'iya ba daidai ba an karɓe ta. Ina nan kwance a kan gadona a ƙauye. A ƙauye ma nake, ba ni kyakkyawan network. Ina cin tuwo na miyar kuka da isasshen yajin daddawa. Sai in rikita maka kwakwalwarka kai a Saudiya na kake wani tunƙaho. Kul a gidan ubanka ka zama Balarabe? Na ce a gidan ubanka ka zama Balarabe? Wannan magana da ka faɗa kai a kalle ka Balarabe, mu tafi can ɗin, ni zan zo Saudiya. Ai plan ɗin odiyan a ji abin da kake faɗa cewar kai Balarabe ne, cewar Hausawa takari ne. Sai ka faɗa mana a gidan uban wa Bahaushe ya zama takari. Me yasa ba za ka ce Fulani takari ba ne? Ha? Ku da kuke ce mana maguzawa arna, har kake kuma zagin Kiristoci. Me zagi? Ka ce ku duk wani Kirista ba naka ba ne. Kaga kenan kai kalaya ce nayi ma kana tare da su Usama bin Laden. To irin ku irin ku yan ta'adda, mu musulmi masu sassauƙan ra'ayi wanda muke bin aƙidar Muhammad bin Salman, to mu ne idansa a ƙasashen waje. Tunda da harshen mu kuke magana, to dole mu tona muku asiri. Mu ne idan Muhammad bin Salman a ƙasashen waje. Mu ne idansa. In muka ji wani zai ta'addanci da sunan yana da tabi'iyya da kuma sunan Saudiya, yana attacking ɗin Kiristoci, yana cewa mutum ɗan uwansa in ba musulmi ba ne baya son sa, baya ƙaunarsa, ga hinan na naɗa, to he mu zo mu dan ubanka mu gani a Saudiya ɗin za a yarda da abin da ka faɗa. Ka ji ɗan ta'adda wannan, in ba a isa ba ka zama Bin Laden na biyu. Wannan dole Saudiya ta zuba ido a kanka. Ilaƙa da azazzagi, ilaƙa da Gumi. ‘Yan matan Fulani an taro maka su daga Sudan, daga kowane guri Gumi ya taro maka su. An buɗe gidan radiyo ana fira da kai. Me ilaƙarka da waɗannan 'yan ta'adda? In kai mutumin arziki ne, ina kai ina 'yan ta'adda? Wanda an sa ƙungiyar Miyar ta Allah a list ɗin 'yan ta'adda, yanzu kai kana cikin ta a ɓoye, to zan fito da kai. An dakata ana. Ni da kai shege ka fasa.